Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Sunan mahaifiyarta Ruƙayya ko? Ita ma za a mata huɗuba da Ruƙayyatul Ma'arufa. Da wannan sunan ya mata huɗuba suka gaya mishi abin da yake faruwa. Bai hana su ba, sannan ya ba su ‘yar, ita kuma uwar ya saka aka shirya ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Ita kuma Hadima ta tafi da yarinyar wacce ta shirya ta cikin kayan alfarma irin na ɗiyoyin da aka haifa cikin gidan sarauta ta nufi Ethiopia da ita. Cikin kuka da tausayin rayuwar yarinyar da za ta yi a cikin jinsin ɗan adam masu cin amana da rashin adalci, butulai marasa kirki. Su ɗin azzalumai ne marasa tsoron Allah. Tana kuka tana jin yadda yarinyar take barci abin tausayi. Ta rasa mahaifiyarta a matakin farko na rayuwarta. Wannan shi ne mafi girman cin amana da ta ga 'yan adam sun yi. Wannan shi ne farkon ganin butulcin ɗan adam da ta yi kuka. Don haka, ko da ta isa a dare dawa, ƙofar majami'ar ta ajiye Ruƙayya tare da wata zungureriyar wasiƙa, sannan ta koma bayan wata bishiya ta ɓoye. Lokacin gari bai wani waye ba, don haka mutanen da suka fara zuwa majami'ar suka fara samun jaririyar suka ɗauka zuwa cikin majami'ar tare da kaiwa mahaifin Anita. Shi kuma ya nemo Abraham ya ba shi wasiƙar da aka rubuta da yaren Amaraha. Zufa ce ta karyo mishi kafin ya kalli mahaifin matar shi ya ce mishi tabbas mun yi mu'amala da ita. Kafin daga baya na gane kuskure na, amma ban san rabuwa da ita mutuwa za ta yi ba, kuma ban san hakan zai zame min tashin hankali ba. Babban malamin, ya zan yi da wannan tulin abin kunyar? Haka suka ɗauki Ruƙayya suka saka ta a gidan marayu, sai dai yanayin yarinyar ya sa da yawa masu kula da yara marayu suka kasa riƙe ta. Kuma dama hadimar uwarta da wasu hadimomi suna kula da ita. A hankali yarinyar ta taso da wannan tulin ƙalubalen har ta fara sabawa da hadimanta. Ba ta magana da kowa sai dai in taso. Sai dai ta taso da ilimin sufanci ne, domin duk abin da ake buƙata ya haɗa. Kasancewar ta rabi mutum rabi aljan, sai dai jinin ɗan adam ya fi yawa a jikinta. Ya sa ta taso da rabin ɗabi'ar ɗan adam. A hankali ta fara fahimtar ba ta ra'ayin addininsu na Kirista. Shi ya sa idan lokacin sallah ya yi za ta ware kanta sai an cire. Sai an idar da sallah take samun nutsuwa. Tun ba ta fahimci saboda lokacin sallah take hakan ba, sai da mai kula da ita ta fahimtar da ita sannan ta fara tambayar ta ina za ta samu masu sallah. Nan matar ta ɗauke ta sai Misira lokacin tana da shekara 11, da ke sunan da suke kiranta da shi Shalle. Lokacin da ta koma Misira a can ta rayu har na tsawon shekaru 30 da wani abu. Lokacin ta samu ilimin addinin Musulunci sama da yadda ake zato. Kafin zuri'ar mahaifiyarta suka fara bibiyar ta na lallai ta zo ta koma cikinsu, ta bar addinin da take ta amshi na ta bar addinin da take ta amshi nasu, ita kuma ta ce ba ta iya jin wannan zancen ba. Haka rayuwarta ya kasance cikin guje-guje kamar yadda take, kuma duk inda ta shiga sai ta taimaka wa al'umma. Duk da ba ta son zama da su, amma a haka suka haɗa ta da wasu hadiman. Ta sha zuwa ɓoyayyen tsibiri ta zauna na wani lokaci kafin ta dawo cikin mutane. A kan haka ne ta shigo Gyambu ta zauna tana taimakawa mutane. Babban burinta ta samu mutanen da za su fahimci al'amarinta sannan su zauna da ita, su yaƙince ta daga azzaluman zuri'arta. A wannan yanayin ne ta fara dogon bincike har ta gano yara biyu da za su taimaka mata. Tana kuma jin lokacin barinta cikin mutane yana ƙaratowa. Ana haka ta haɗu da mahaifiyar Roman a gidan biki, sannan bayan ta samu cikin Roman ta kuma ba ta magani, inda mama ta je ta roƙi mama don Allah ta riƙe alƙawarin abin da za a haifa ya taimaka mata. Sai ga Hayatu da mahaifiyar shi ma ta roƙi hakan a wurin mahaifiyar shi tare da neman taimako. Lokacin girma ya cin mata, ba za ta iya kare kanta ba, dole sai su ɗin. Bayan tafiyarsu suka zo aka ɗauke ta zuwa haɗaɗɗiyar daularsu mai suna Sat Darul. Tunda suka tafi da ita ba su tsaya a ko'ina ba sai babban fadar sarkin garin mai suna Saud. Ruƙayyatul Ma'arufa, kin gama gudun ki, yau ga shi an kawo min ke. Ba wani abu ba ne, mulkin da kika ƙi zuwa ne za ki hau, kuma ki ajiye addinin da kike. Za mu ba ki komi don ki rayu da mu. Tofa mishi yawu tai tare da ɗauke kai tana faɗin ba zan taɓa zama a cikinku ba.
Domin ina da bambancin halitta da ku, don haka ko za ku kashe ni ba zan bar Musulunci ba. Murmushi ya sannan ya ce musu, kin tsufa kam, ga shi nan na tsufa ni ma da jiranki. Ku kai ta gidan tarihi, kar a mata komai, a saka mata sasari da abincinsu na bil'adam. Saud, ka ƙyale ni, ta faɗa da ƙarfi, ku tafi da ita ta zauna, tana da yaƙinin wasu za su zo karɓar ta, mu jira zuwansu. Za su zo kuma ka zauna da shirin haka. Ta faɗa mishi da ƙarfi tana ihu, ba zan zauna jiransu ba kuma ba zan neme su ba. Ya faɗa tare da samun ƙwarin gwiwa. Har yau tana rufe sama da shekaru 36 kuma ba su ji a ransu a sake ta ba saboda kullum sai an tambaye ta za ta bar Musulunci. Wannan abin ya yi musu tsauri domin karon farko da aka rufe wata sarauniya domin mulkinta. Gwara mahaifiyarta ita ba su damu da binta ba, amma ita da ke Sarki Saud yana son ta shi ya sa abin ya mata yawa. Wannan kenan. Kwana 5 ina kwance kafin na fara jin dama-dama, dole Abba ya bar ni na koma gidan Hayat. Domin ciwon yana damuna musamman da ya kasance ƙafafuna da hannuna suna yawan ciwo, haka ya ɗauke ni muka dawo. Sosai ya saka ni gaba da magani babu ji babu gani har na fara samun sauƙi. Yarana kuwa na kama abuna. Cikin wannan yanayin Aisha 'yar autar Dr. Hayat ta zo bautar ƙasa Gombe. Ita ta sauka cikin gidan amma yarinyar nan dan bala'in sa ido sai da ta kai ko kuka Aslam ya za ta zo ta ɗauke shi tana min wani gani gani. Abinka da mai ciki ranar da ta cika ni tana ɗaukar yaron da nake ba shi abinci yana ƙananun rigima na ce mata ajiye min shi. Uban waye ya haifa miki shi da za ki ce min na ajiye miki shi? Ta faɗa min kar ki zage ni, na faɗa mata. Idan an zagi ubanki me za ki yi kwaɗayayyu mayu sai da kika raba mace da mijinta hankalinki. Kifa mata mari na yi tare da finciko ta jikina yana rawa. Tsoro ne ya kama ta domin bata taɓa amsar mari a wurin wani ba, hasali ma tsoro da firgici ne ya shige ta. Kika dake ni? Ta tambaye ni daidai shigowar shi, idan harshenki bai da linzami zan ɗaura mishi. Kuka ta saka tare da kallon tana riƙe da kuncinta, lafiya? Duka na ta yi. Duk rashin jin Fariha Ruman bata taɓa dukanta ba sai ke da girmanki. Ruman me ya faru? Danne kukan da ya taso min na yi muryata yana rawa na bashi labarin abin da ya faru. Nan ran shi ya ɓaci amma don kar ya saka mana damuwa a zuciyarmu sai ya ce mata je ki zan zo cikin gidan. Tana fita ya riƙo hannuna ya zaunar da ni. Hakan da kika yi shi ne hukunci. Na gode sosai ki ci gaba da riƙe min su. Na yarda da ke ne ya sa na baki, ummanmu ta yarda da ke ya sa ta bani umarnin kawo miki su, na gode. At least na ji daɗin abin da ya yi min. Kuma ya nuna min ina da mutunci da daraja kuma ya ƙara min martabar shi a raina. Bayan mun gama abin da za mu yi ya fita, kiran Ummi ya yi tare da bata labarin abin da ya faru ta ce ya ci ƙaniyarta. Ko da ya shiga cikin gidan ya kwaɗa mata mari har biyu ya mata kashedi da gidan shi. Wannan ya sama min nutsuwa ko ya aka yi Dara ta ji labari sai gashi ta kira ni tana auna min zagi tare da gaya min magana. Na gode Maman Fariha, yaranki suna gaishe ki. Wayyo Allah ina wutar da za a saka ni. Ban kula ta ba haka ta gama haukarta ta bar ni tare da cewa sai ta ga bayana. Allah ya taimaka miki. ‘Yar iska, sai na sa kin yi mutuwar wulaƙanci Rumana sai boka ya fi ki daraja. Allah ya taimaka. Ƙarshe da ta ishe ni kashe kiran na haka kullum za ta kira ni tana min hauka shi kuma yana can yana neman hanyar da zai haɗu da mutanen da suka san matar nan amma babu wani ci gaba. Duk da an ce zato zunubi amma ina zargin Aisha da haɗa kai da Darra. Ko washe gari ma da muka haɗu ɗauke kai tai tare da safka min harara. Ban damu ba na ci gaba da uzurin gabana ina lura da yadda take wani harare-harare. Bayan sati 3 muka haɗu a bikin ɗan gidan Gwaggo Fa'e. Sai wani rawar kai take ina kallon ta murmushi na mata domin ina da uzurin gabana. Ba zan haɗa da na wasu ba. Kuma babu abin da yake burge family ɗin kamar yadda na mai da yaran nawa. Na riƙe su. A bayan idanuna raɗa suke haka a gaban idanuna faɗa suke kuma haka na iso. Na iso cikin farin ciki yake cika raina ita kuma uwarsu ban yi wasa da azkar ba. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'ata abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Darra, yaushe za ki tafi Gombe? Ba mu da lokacin da son zan tafi, amma wani yanayi yaran suke ciki? Nana ta tambaya. Ito, Ba su da matsalar komi, kawai ya hana Aisha ganin yaran ne domin sun yi faɗa a kan Aslam kuma ya daki Aisha. Shi ne na kira shegiyar na ci uwarta. Lallai, kuma ta kula ki? Rabu da shegiya ta ƙi magana. Haka suka yi ta musayar kalamai. Hakan ba ƙaramin ɗaga musu hankali ba domin suna son su sami shaidar da za ta sa a ba su yaron kuma Ruman ta ƙi ba da damar hakan. Ganin haka suka shiga ƙulla sharrinsu. Yola. Zaune yake a gaban mama bayan ya sha fura da nono ya ce mata, "Mama, a ina zan samu shallen?" I to dole sai ka tafi Gyambu domin a can ta zauna. Wani abu ne? Ta tambaye shi. Gyara zama ya yi tare da mata bayanin halin da ake ciki. Tabbas ta ce min na taimaka mata Ruman ta zo. Amma za ka iya tafiya Gyambun. Kallon ta ya daidai shigowar Babangida da Fasilat. Likitan aljanu, aminin aljani, kwana da yawa tun da ka aure ƙanwata na daina jin ɗuriyarta. Murmushi Hamma Babangida ya tare da kallon Falisat da take jin rikici a ranta. Murmushi ya sannan ya ce mata, don Allah ki tafi ki kwanta ko a ɗakin mama ne. Ni dai ka taso mu je. Lafiya dai ko? Ta tambaye ta. Mama ce mishi ne mu je yawo shine wai babu inda zaki. Babu inda zaki. Kallon ta yayi sannan ya ɗauke kai kamar ba shi ba. Ya san dai ba haka ba ne, kawai tana neman magana ne tunda ta samu cikin jikinta take yawan shan ƙanƙara. Yanzu haka ƙanƙarar za ta sha ya hana tafiyar shine take fushi. Dan Allah mu je. Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka, murmushi ya sannan ya ce wa mama, bari mu je mu dawo. Ya faɗa tare da miƙewa suna barin falon. Mama ta ci gaba da cewa za ka iya bincikar mutanen da suke garinmu. Musamman tsoffin za su gaya maka wace ce ita. Dafe goshinsa ya yi tare da jin kamar ya haƙura, amma idan aka yi haka to tabbas zai samu matsala babba. Shi ya sa yake neman hanyar da zai sada shi da matar. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa zan koma Gombe insha Allahu, sai wani satin za mu zo da Adam. Ya miƙe tare da ajiye mata ihsani, kyautatawa na da daɗi. Idan har ka samu hali to ka kyautata sai ka ji kai ma a ranka kana jin natsuwa. Lokacin da ya fito zai tafi ne ya haɗu da wani almajiri yana bara, har zai wuce ya cire 200 'yan hamsin hamsin ya saka mishi. Riƙe hannun shi mutumin ya tare da cewa gashi wannan ka saka a ƙofar gidanka inda matarka take. Wani baƙin hadari mara daɗin sauka zai tunkaro ku insha Allahu. Bayan shi za ka yi farin ciki, kai dai ka kasance mutumin da baya kwana da kowa, za ka sha mamaki idan al'amarin Ubangiji ya juya. Matarka kuma ka gaya mata ta yi haƙuri za ta yi dariya. Daga haka ya ba shi wani sarewa na azurfa yana murmushi tare da cewa Ubangiji ya sa ka yi tsawon rai. Daga haka ya ja motar masauki. Daga haka ya ja motar. Direba ya kawo shi airport ya sauke shi tare da komawa hotel ɗinsu, shi kuma ya shiga airport ɗin ya zauna. A hankali yana kallon abin da mutumin ya bashi tare da dogon nazari akan sakamakon abin da yake shirin faruwa. Lokacin da jirgin zai tashi ne ya miƙe tare da nufar cikin jirgin, ko da ya shiga VIP zama ya tare da nazarin me zai kuma faruwa. Ya iso Gombe lafiya. Tunda na san zai dawo ban yi wani abinci mai nauyi ba. Sinasir na miyar kuɓewa da ya ji tsokar saniya da ta dafu lugub kamar wadda aka saka a inji aka dafa. Sai yaran da na musu wanka na saka musu kayansu mai kyau gwanin ban sha'awa. Kowa ya kalle mu sai ya ce mun burge shi. Lokacin da ya iso cikin gidan ya nufa, leƙawa ne na ga bai fito ba har yanzu. Haƙura ne tare da komawa cikin falon ina jiran shi sai bayan isha'i ya shigo. Na cika na yi tam amma na share tare da shiga kicin na ɗauko mishi ruwa ya sha sannan na nufi ɗakin shi. Na haɗa mishi ruwan wanka sannan na fito na zauna na ɓata rai. Ki yi haƙuri, wani abu na samu a cikin gidan, wai Dara za ta zo ta ci gaba da aikinta. Kamar an watsa min wuta haka nake kallon shi tare da yaran shi, a hankali na miƙe tare da nufar ɗakina. Da yaran. Domin zuwan Dara babu alkhairi sai sharri, kuma na san ba aiki ta zo yi ba. Ta zo saka mana idanu ne ƙarshe mu zo muna samun matsala. Tun da na shiga ɗaki na zauna tare da buga tagumi ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba domin ban san ya zan yi ba. Ba tsoron zamanta nake ba, abin da zamanta zai haifar nake tsoro ba ita nake tsoro ba. Al'amarinta nake gudu. Shigowa ya zauna tare da saka hannun shi cikin nawa. Ba ki yarda da ni ba ne? Kin san ya nake ji a kanki? Tun da aka gaya min na fahimci ba haka kawai za ta zo ba, amma idan muka miƙa wa Allah al'amarin tare da tsayawa da ƙafarmu babu wanda ya isa ya cutar da mu ko ma waye. Don Allah ki daina kuka.
Ya faɗa cikin sanyin murya. Ɗaura kaina ne a kafaɗar shi ina mai cusa hannuna cikin nashi. Ƙwalla na zubo min. Kin ga yau ban yi magana da babban mutum ba. Ya kau da zancen ta hanyar kawo min abu na daban. Mu je ka yi wanka, na faɗa tare da miƙewa na ja hannun shi muka fita. A ɗakina muka wuce nashi, ko da yaushe ni ce nake taimaka mishi ya yi wanka. Yana fitowa na ware mishi kayan shi da zai saka, duk da haka zuciyata a cushe take. Kuma ba na jin daɗin rayuwa, haka na gama haɗa mishi komai. Na fito na ci gaba da shirya mishi abinci da ruwan sha. Yarana kuwa na ja su gefe, yana gamawa ya fito falo. A nan suka zauna tare da zagaye shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.